Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. An harbi tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan tare da ji mashi rauni a kafa a lokacin da yake jagorantar wani maci. An kulla wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta bazata tsakanin gwamnati da 'yan tawayen lardin Tigray na Ethiopia. Ko yaya aka yi ƙananan yara fiye da 150 suka mutu a Indonesia a bana bayan sun sha wani maganin tari na ruwa? Za mu ji ta bakin iyayen yaran waɗanda ke buƙatar sanin ainihin abin da ya faru. An harbi tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan tare da ji mishi rauni a kafa a lokacin wani maci. Yana jagorantar macin ne a cikin kwanaki 7 da suka wuce, inda shi da magoya bayansa ke buƙatar wato ganin an gudanar da sabon zaɓe. An yi lugudan wuta a kan ayarin motocinsa ne a lokacin macin a birnin Wazirabad da ke gabashin Pakistan. Waɗannan hotunan sun nuna yadda aka kwashe Mr. Khan ɗin cikin sauri aka kuma shiga da shi mota domin ficewa daga wurin. An kwantar da shi a asibiti a birnin Lahore, kuma yana kyautata zaton raunin da ya samu ba mummuna ba ne. Wasu hotuna a shafukan sada zumunta sun nuna wani da ke goyon bayan Mr. Khan ɗin ya taɗe wani mutum ɗauke da bindiga jim kaɗan bayan harin. Mutane da dama sun jikkata. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Tigray wani muhimmin ci gaba ne wanda ya kawo ƙarshen kusan shekaru 2 na yaƙin basasa a ƙasar. Mai shiga tsakani na ƙungiyar Tarayyar Afirka kuma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar matakin farko ne na shirin wanzar da zaman lafiya a ƙasar ta Ethiopia. Ga dai Imam Saleh da fasarar rahoton Ansoy.
Babban ci gaba ne, gwamnatin Ethiopia ta kira shi abin alfahari. 'Yan tawaye sun amince su kwance ɗamara, amma akwai wani ɗan taka tsantsan.
Wannan lokacin ba shine ƙarshen shirin samar da zaman lafiyar ba, amma masominsa ne.
An saba wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta baya a watan Agusta. Wannan hoton dai shine na farko da kafafen watsa labaran duniya suka samu tun daga wancan lokaci. Wani harin bom da aka kai a filin wasan yara. A kodayaushe gwamnatin Ethiopia na nanata cewa ba sa harar fararen hula. Wannan kakar ta tsere wa wasu faɗace-faɗacen baya-bayan nan.
ደቀይ ደቂ ደቀይ ገዲፈ እኒአ መፂአ እኒኹ ንሶምስ ናበይ ኣትዮም?
Ta ce, "Na bar 'ya'ya da jikokina." Ba ta san ko sun tsira ba. Mutanen da aka raba da mahallansu na ɗauke da munanan labarai.
Mun ga ana yanka manyanmu, ana yi wa mata fyaɗe, ana kashe yara. Mun ga abubuwa da yawa. Mun ga waɗannan abubuwan, shi ya sa muka hirgita muka zo nan. Akwai ta'asa da yawa a wannan yaƙin. Mutane na mutuwa saboda takunkumin da aka yi mana da kuma yunwa. Yara na mutuwa saboda rashin magani. Mun rasa mutane.
An katse yankin daga sauran sassan ƙasar da ma duniya kusan shekaru 2 kenan. Mutane a nan sun kasance ba su da banki da hanyoyin sadarwa da wutar lantarki. Hukumomin agaji sun ce kusan kowa a arewacin Tigray na buƙatar agajin abinci. Sun zaƙu su koma rayuwarsu kamar yadda aka saba. A sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na Mekelle, Asefa Sagi na kokawa wajen noman abinci ga iyalinsa. Kowace damuna abin takaici ce, ya ƙosa ya koma babbar gonarsa.
Muna aiki tuƙuru muna kuma gudanar da rayuwarmu, amma yanzu ba mu da abin yi, babu wanda ke taimaka mana. Mun kasance a nan tsawon shekara ɗaya, kuma sau uku kawai muka karɓi agaji.
Sabuwar yarjejeniyar ta samar da fatan cewa Sage da wasu iyalai da yawa za su iya fara ƙoƙarinsu na yin sulhu. Amma nasararsa ta dogara ne akan ƙudurin ɓangarorin da ke rikicin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To wasu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Isra'ila mai riƙon ƙwarya Yair Lapid ya amsa cewar ya sha kaye a babban zaɓen da aka yi a ƙasar a wannan makon. Hakan ya tabbatar da dawowa mai ban mamaki ta Benjamin Netanyahu kan karagar mulki.
A cikin wata sanarwa, Mr. Lapid ya taya Mr. Netanyahu murna, kuma ya ce ya ba da umarni a fara shirye-shirye na wato mika mulki. Sai dai kawancen Mr. Netanyahu da jam'iyyar Religious Zionist mai matsanancin ra'ayin riƙau ya janyo damuwa a tsakanin ƙawayen Isra'ila. Akalla jiragen ruwa shida makare da tsabar Ukraine sun tashi daga tashoshin jiragen ruwan Bahar Aswad, kwana ɗaya bayan Rasha ta koma aiki da wani shiri na fitar da kayan abincin Ukraine ɗin. Jiragen ruwan sun doshi ƙasashen Turai da na Asiya ne. Rasha ta janye daga shirin ne a makon jiya bayan wani hari da aka kai kan wani sansanin mayaƙan ruwanta a yankin Crimea da ta mamaye. Ƙananan yara fiye da 150 ne suka mutu a bana a sanadiyar ciwon koda a ƙasar Indonesia, kuma galibinsu sun rasu ne a cikin watan Agusta. Hukumomi sun yi imanin cewar maganin tari na ruwa da suka sha gurɓatacce ne. Al'amarin da ya biyo bayan mutuwar wasu yara fiye da 60 ne a ƙasar Gambia a cikin wani yanayi makamancin na Indonesian. Sai dai kawo yanzu babu tabbas kan ko akwai wata alaƙa tsakanin mutuwar yaran a ƙasashen biyu. Valdia Baraputri ta sashen Indonesia na BBC ta tattauna da iyalan wasu daga cikin yaran da suka mutu a Indonesiar. Ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Nadira ke na 'yar shekara 1 da wata 5. A watan Agusta, lokacin da zazzaɓi ya kama ta, mahaifiyarta ta ba ta paracetamol na ruwa. To sai dai a maimakon ta ji sauƙi, Nadira ta ƙara shiga mawuyacin hali. Bayan sun yi ta zuwa asibitoci da cibiyoyin lafiya, ƙaramar yarinyar ta daina yin hitsari.
Memang itu udah gagal ginjal katanya gitu kan.
Likita ya ce ƙodarta ta daina aiki, haka suka ce, amma kuma likitocin ba su san musabbabin hakan ba, saboda a lokacin a watan Agusta suna ci gaba da bincike. Nadira ta yi dogon suma kamun ta rasu kwana 5 bayan haka ran 25 ga Agusta. Wata ta ga bakin ciki sosai saboda ba ta da wani ɗabancin ita bayan ta kwashe dogon lokaci tana jiran haihuwa.
Kalau emang
Ta ce a zuciyata ina cewa idan Allah ya ƙaunar ɗiyata fiye da yadda nike ƙaunata, to na bar masa ita. Idan dole ta bar ni, ni mahaifiyarta, zan saki jaririyar tawa.
The smallest coffins.
Ƙananan akwatunan gawa sun hita da hankali. Akwai ɗaruruwan iyaye a Indonesiya da ke cikin irin wannan mugun baƙin ciki. Suna neman sanin ko dami maganin da aka yi wa rijista ya iya kashe jariransu. Kuma fiye da haka ma suna neman sanin mai laifin. A bana yara sama da 150 ne suka mutu da tsananin ciwon ƙoda. Lamarin ya fi muni a watan Agusta. Hukumomin Indonesiyar sun ce an gano wasu sinadarai biyu masu guba fiye da kima a cikin maganin ruwan, kuma sun yi amina cewa an sa wa yaran guba ne. Ana bincike yanzu haka akan wasu kamfanonin magunguna uku.
Dan kami juga menemukan bukti.
Mun kuma gano shaidun cewa waɗannan kamfanonin sun sake wurin sayan ruwan man propylene glycol ba tare da sun yi rajistar da ta dace ba da kuma gwada shi kamar yadda doka ta ce. Da farko hukumomi sun haramta duk wani magani na ruwa, amma daga baya sun wallafa jerin magungunan da suka ce ba su da aibu. Saboda rashin tabbas da kuma fargabar da ke zukatan iyaye, masu sayar da magunguna sun kwashe su.
Kan dia ada izin juga.
Ta ce yaya aka yi wannan maganin ya take siratsin gwaje-gwaje har aka rarraba shi ga jama'a? Me yasa sai bayan yara da yawa sun hallaka ne hukumomi suka ɗauki mataki kawai? Irin tambayoyin da iyaye da yawa masu zaman makoki ke yi kenan. Yadda aka yi maganin da aka saba sha ya koma hallakarwa.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Hau kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumudumin su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan a madadin kowa da kowa, musamman Aminu Abdulkadir da ya tsara shirin, ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.